Duk wanda ya zo ki ce ba na nan.
Ke na mijinki? To ki gaya masa yau sati ɗaya kenan ya ansa mashin ɗina bai bani balance ba. Na sake ganin shi ko sai dai uwarsa ta haifi wani. Kai ɗan koya mana nan da wani ya kwana 3 bai bani balance ba, mai na mai.
Kunne ka sa an cire masa.
Kina ji ko? Ki gaya masa ki ce jogali ya zo.
Ka yi haƙuri.
Kai ko ai dai kai kanin shi ne. Dan ban ma tabo ne.
Who are you, man?
Da wannan ɗan boko ne.
Eh baby, na mijinki?
Baya nan, ya fita.
To idan ya dawo ki gaya masa ya riƙe mana kuɗi. Kin gane, tun da babanmu ya rasu baya biyan kuɗin haya. Yanzu ba mu ba babanmu bane. Kin gane, shi babanmu na da haƙuri, mu ba mu da shi. Idan bai biya mu kuɗi ba za mu cire shi. Yanzu haka zan dawo da yamma. Kun gane? I'm gonna evict you right away. You understand?
Ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Mai gida, ka fito, ba sa nan, sun riga sun wuce, ka fito.
Wai sun yaje wai?
Eh, sun wuce, ba sa nan.
Ai ni ban san tsautsayin da yasa na karɓi mayan ɗin gayan nan.
Kai mai gida.
Ya ji ya ce ba abin da zai iya mun.
Allah dai raba ka da sharrin wannan mutumin.
Ya ma raba ni da sharrinsa tun da ya ban kafa gudu.
Gaskiya ne, mai gida.
Yawwa, bari in je in nemo mana abin da za mu ci, ki rabu da su kawai. Daga nan har birnin sun billahi lazi ba su kama ni ba. Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Sai na dawo.
I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest. And I pledge to Arewa, my territory. And I pledge to my mama, my world. Tambaya suke, wai wane ne? Lekuwa suke, su ga wane ne? Amsa ta gare su shine S-boy ne. Kuma ni ba kowa bane, kuma ni ba komai bane, just a hustler. Faɗa musu, gaya musu, faɗa musu, eh? Ni ne nema ne. Faɗa musu, gaya musu. So that's it, bro.
Aikin banza, aikin wofi. Wato kai dan kana da zindime mota so kake ka kashe mu, ka bari talauci ya kashe mu mana. Wallahi in banda ina ganin wannan, wallahi kar a ce bakin ciki nake da yana huda motar nan. Jinan zan fasa. Mutane ba imani, masu kuɗi ba taimako. Kawai ina fito ina ga wannan kana nema ka kashe ni. Bala Makeri.
Kowa nake gani haka ne? Malam Aliyu kenan.
Wai kai ne a wannan motar?
Alhamdulillah kuwa.
Bala, ko fashi ka koma ne?
Fashi kuma? Malam Ali, ana zaune kalau? Da wannan gemun nawa kai kana gani ka san ai harka ce ta kasuwa, kasuwa fa nake. Kasuwanci ne zalla, Switzerland, America, zuwa China, zuwa Dubai ma, irin other countries suna zuwa ne kawai dan ya kake da tukuna?
Lafiya lau.
Kai ne kake fama da
Wallahi a caɓa nake yi, kuma shi ma karɓo ne haya. Mai mashin ɗin ya zage ya fi sau 70,000. Ga gidan haya ina nan, shi ma koyo ko gobe za a iya min tarabuna. Yanzu haka ina da aure, ‘'ya'yana uku.
Allah tausayi kake bani.
Ai dole ka tausaya.
Yanzu ma da ganin Switzerland. Yanzu nan.
Switzerland?
Insha Allah.
To, ni ka ganni nan ko kwata na ban taɓa zuwa ba.
Ba damuwa, lokaci ne. Yanzu ina ganin abin da
To ni ko Lagos ne ka aika ni ma.
Bari zan nemi wani abu baka. Zan nemi jari in baka kawai.
Jari daga 5,000 dai zuwa 10 zan iya juya, zan ba wani abu bane. Kan gayan nan fa tare fa muka yi firamare, muka yi sakandare da shi. Amma ka duba ga motar da yake hawa, ko shugaban ƙasa America albarka. Anya mutum ya ba sata ba fara bane mutum.
Kai ba a duka irin wannan mota. Saboda baka saba da ita ba a duka.
Ko ce ka san mun saba da dukan kwano. Ka san har kwandasta na yi.
Ina ganin bari dan baka dan wani abu da zaka dan amfani da shi.
Haji Balagu. In ka ban daga 5,000 zuwa 10 ma ba wani abu bane na gaya.
Biyar kuma? To, ya shin wannan mashin da kake hawa nawa kake? Nawa aka siya?
Ai wannan mai mahin din dai a yan gwangwan na san ba zai wuce 11,000 ba.
To, ka fashe 5,000 ma ba abin da ake maka. Ka bari rubuta maka dai kamar dan ina ganin bari dai kawai baka naira miliyan 20.
Miliyan?
20.
20? Miliyan 20.
Abba malam Aliyu.
Mafarki na ce yi ko kuma gaske ne?
Ko mare ka ne? Eh? Eh, ka farka mare ka. Kai ka je ka dan biya bukatunka, ka dan samu ka taimaki kanka. A dan kula da iyali.
Miliyan 20.
Ina ma yanzu ma su zulan zan tafi. In gwana ruwan ka ɗauko ba na ka sha kasa. Ni na wuce kenan fa.
Allah ya tsare.
Ka kula da kanka.
To kai Nawa ne ma kuɗin da zaka bani? Kaga, je ka kawai, na ban ma mahin ɗin. Na siya mai shi sabo. Kaga ɗaya ka balla ɓoye ka. Miliyan 20. Mai gida, ka ci mahin. Ka ci mashin, je ka da shi kawai. Amma ko zilla, ni bai nema ne.
Gida lafiya? Lafiya?
Ai, ba ki san me ya faru ba. Ai, yau dawa ta yi nama. Abokina da muka yi makaranta da shi shine muka haɗu da shi ibani cek na miliyan 20.
Miliyan 20, mai gida?
Kwarai kuwa.
Gida, anya ba ɗan yankan kai bane kuwa?
Da na dawo gidan ne, inda ɗan yankan kai ne ya da tuni ya tafi da ni.
Kali.
Yanzu kin ga dama wancan ɗan gidan mai wancan wiwi wanda baban su ya mutu, da za mu sallami gidan nan mun tashi kenan.
Sosai.
Shi kuma mai mahin ɗin can, na san ko a 'yan gwangwan mahin ɗin nan ba zai wuce 3,000 ba.
Allah, mun gode.
Saboda haka gidan nan mun zo ƙarshen sa.
Insha Allah.
Saboda haka kin ga a cikin miliyan 20 ɗin nan zan siya miki gida na miliyan 5.
Mai gida.
Miliyan 5 kuma zan yi jari da su.
Allah sarki, mai gida.
Miliyan 5 kuma zan siya mana motoci, ke ɗaya ni ɗaya.
Allah ya ƙara arziki, mai gida.
Miliyan 5 kuma zan ƙaro miki abokiyar zama wacce za ku zauna tare ta taya ki aiki.
Mene? Wanda ya baka ma Allah ya tsine mai.
Miliyan 20 ɗin.
Gara mi ta zama da kai a talauci a cikin gidan nan.
Kana su ma zan ƙara saka, huda ka, huda ka, ka suma baka biya ni kuɗi na ba, miƙe.
Kai, na kuɗin haya na. Barkeke, in bai bada kuɗi ba yanzu yanzu nan ka shiga ka fito mai da kayan shi.
Malam, dakata, ka bani kuɗi na, ban san wani abu ba.